Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 88 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A jiya kawai ya yi sadakar kudade da ba za su lissafu ba tunda suka bar garin da suka ɗauko mami har suka iso. Daga ya ga almajiri zai bashi sadaka, sadaka kuma mai tsoka wacce za ta amfane shi, kuma yana ji a jikin shi bai gama ba. Dama ya ɗau alkawarin duk ran da ya ga mami zai yi azumi 10, kuma ya fara daga yau. Maganar ta ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Nurul Kalbi, tunanin me kake yi ne? Yace tsantsan farin ciki ne Maratu Saliha, buri na ya gama cika. Na same ki, cikar farin ciki na, buri na da rayuwata. Na samu mami, cikon numfashi na, duniyata. Ban san ta yadda zan kwatanta irin farin cikin da nake ciki ba. Murmushi mai sauti ta saki ta ce alhamdulillah, Allah ya dawamar da shi. Ya za ka ji a yanzu idan na ce maka ina ɗauke da wani abu? Wata irin iska ya ja cike da murmushi ya ce na yi alkawari zan ba da kyautar kujerun hajji ko umara guda 5. Please, faɗa mini me za ki faɗa mini? Juyawa ta yi tare da ware hannuwanta ta ɗora akan kafaɗar shi tana sakin murmushi na farin ciki. Ta ce to shikenan, nan da wata 9 insha Allah mun samu Little Adil. Sai ga ayan da zubar da hawaye, gangarawa ƙasa ya sujjada ta godiya ga Allah. Sannan ya taso ya rungume ta cike da farin ciki, sai murmushi mai ƙayatarwa yake yi. Sai da ya gama dukkan wani farin cikin shi, domin ya ma rasa bakin magana. Daga ya rungume ta sai ya ɗago ya kalle ta. Daga baya ne ya ce baby, yaushe? Na ga ba kya kasala, ba kya amai, ba kya bacci, ba kya kwaɗayi irin sauran na masu ciki. Ta ce tun kusan wata 2 ban ga period ɗina ba. Kai baka lura ba ne? Da yake kuma na saba tsallaken wata, to na ɗauka hakan ne. Amma jiya kallo ɗaya Baba Lami taimun ta ce a'a Bilki, ki ce mun samu karuwa, Allah ya raba lafiya yata. A cikin mamaki na kalle ta na ce ciki kuma baba? Ta ce ba dai baki sani ba. Gyaɗa mata kai ne ta ce to kuwa ki bincika, dan duk alamun masu ciki ya bayyana a gare ki. Ke baki gani ba, baki ga irin kyan da murjewar da kika yi ba, ga kirjinki nan ya ciko. Kalle ki fa yanda kika yi, to maza ki aiki Indo ta siyo miki wannan abin da ake gwadawa ki gwada, sai kuma in kin samu lokaci ki je ki ga likita. Ba bata lokaci Indo ta sayo tana ta zolaya ta. Ban kula ta ba ma, ina ta Allah Allah in je in gani ya zama gaske. Da yake ni kaɗai ce a ɓangaren nasu, su Islam na cikin gida. Na gwada kuwa na ga positive har uku, har guda uku duka haka yake bayarwa. To tun daren jiya na so faɗa maka, kuma ka ga hatsaniyar da ta so faruwa. Rungume ta ya ƙara yi a cikin jikin shi saboda tsantsan farin cikin da yake ji. Ki shaidawa Baba Lami tana da tukuicin kujera hajji. Cikin murna sosai Bilkisu ta ƙara shigewa jikin tana kiyasta irin farin cikin da Baba Lami za ta yi. Kila ma har da kuka. Ta tuna maman Sule da yanda suka rabu a kotu, ba dan ba ƙasar take zaune ba da ta ɗauke ta. Kyautar da ta mata mai tsananin girma bai wadatar da ita ba. San gida da jari, idan jarin bai yiwu ba za ta yi wa ayan magana su sake tuna me za su yi mata, saboda a rayuwa maman Sula ta yi mugun taimakonta. Magana shi ce ta katse ta, ya ce tunanin me kike yi? Sai mutanen da suka taimaki mami na, in mata da miji ne dukansu suna da kujera haji, idan kuwa har da kishiya ne ita ma har da ita. Cikin farin ciki Bilkisu ta ce Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan aikin gabaki da ya sanya alkhairi, mun gode. Ya ce ya haɗa mu a ciki da ke da kuma sabon bebin da zai zo duniya. Ba zan iya fusarta miki irin farin cikin da nake da shi ba. Har na ga guma na ganki da turtsetsen ciki kina turawa da kyar. Sai ya sake ta ya dafe baya yana tafiyan masu ciki har da bata fuskar. Dariya har da hawaye Bilkisu ta yi ta ce kai my love, kaga kuwa yanda ka yi. Ƙarar wayar shi ce ta katse musu yanayi mai daɗi da suke ciki. Dubawa ya sai ya waro ido ya ce abu ke kira. Baby, kin san na makara bayan tun farar safiya fa na shirya. Ya magana a shagwabe. Gwalo ta mishi ya murmushi yana amsa kiran abban. In har ba zuwa za ka yi ba sai mu yi tafiyar mu a yana shafa kai ya ce afuwan abba, ina kan hanya. Daga haka abba ya yanke juyowa ya ce please ki kula kin ji. Zan faɗa wa su Islam su tabbata suna kulawa da ke, ki fito da kicin ɗin nan.
Yanzu aiki bai ganki ba, ki bari su za su riƙa yin komai da sauran masu aiki. Insha Allah gobe za mu da sai mu je asibiti. Please ki kula. Ita har ga Allah dariya yake bata, sai ka ce wannan ne cikin shi na fari. Murnar ma har ta yi yawa. Amma sai ta ce mashi, insha Allah, Allah ya kai ku lafiya ya dawo mana da ku lafiya. Ya tsare ku da iyakar tsarewar shi. Breakfast fa? Ko da tea dai ka sha. Ya ce insha Allah zan sha kafin mu fara tafiya. Au, na ma manta, azumi fa na ɗauka. A tare suka fito falo, Sara na zaune tana riƙe ciki yayin da Islam da Nana ke taimata dariya. Yana murmushi ya ce, wai me ake wa dariya haka ne? Islam ta ce, wannan acicin mana yaya, wai fa yanzu ƙarfe 8 amma ta fara kukan yunwa. Kan Ayan ya magana Bilkisu ta ce, wayyo Allah, sorry dear. Islam, ai dole ta kukan yunwa. Yarinyar da bata saba kaiwa haka ba, bata yi breakfast ba. Yi shiru, bari na kawo miki cornflakes ki fara da shi, kin ji? Ayan ya ce, ke Islam, har dariya Sara kike yi dan ta yi kukan yunwa ko? To lokacin da kike kamata idan Innani na kicin tana kunu ƙarfe 7 kina zaune bakin kicin da kofi a hannunki kina kuka da hawaye shaɓe-shaɓe da majina. Idan ta sauri ta zuba miki, cikin sakwanni zaki kwankwaɗe shi ki koma waƙar a ƙara miki, Innani a ƙara muni, haka fa kike yi. Ya magana yana kwaikwayon sak maganar yara. Me za su yi su kuwa in ba dariya ba? Nana da Bilkisu har da hawa, yana murmushin ganin Islam ta yi nare-nare da ido saboda har Sara ma dariya take. Ya ce bye. Daga haka ya fice suna ta dariya, har zai fita sai kuma ya fasa ya shiga ɓangaren Zahira. Tana bacci. Note ya kaɗan ya ajiye inda za ta gani kamar yadda suka saba ya fice. Da hanzari ya shiga falon Abba yana cewa, ku yi haƙuri Abba, wani ɗan abu ne ya tsayar da ni. Duk a shirye suke, sai mikewa suka yi suna murmushi suka ce ba damuwa. Sai a mota ya samu ya gaishe su, Sumayya na gaba, Abba da Mami suna baya. Suka tafi. Abba ya hana securities ɗin shi bin su. Falon cike yake da jama'a, duk iyalan Alhaji Barkindo wato babba wanda zan iya shaidawa da su Mushfik, Aisha, Mufi, Abba Aliyu da iyalan shi, Abba Usman da iyalan shi, Abba Umar da iyalan shi, Abba Abubakar, sai babba da Innani. Cikin taraddadin abin da Abba da Ayan ke tafe da shi suke zaune. Shiru, kowa da abin da yake sakawa. Innani da ta ji bugu za ta dafe zuciyarta, ta miƙe da sauri. Innani ce ta miƙe da sauri a sanda Ayan ya kawo kanshi yana doka sallama, Mami biye da shi. Wani irin salati Innani ta saki da ta rasa na menene tare da zaro idanuwanta. Ta nuna Mami wanda jikinta ba inda baya rawa, ta kasa magana ko numfashi mai kyau ba ta yi. Har sai da Mami ita ma ta tsaya cak ta ce innata, sai ta taho da gudu ta fada jikin Innani, sai ga Innani na shirin zubewa saboda kafafuwan da suka kasa ɗaukan ta, tabbas yarta ce wannan. Ta dawo gare ta bayan tsawon shekaru. Cikin rawar murya ta ce, Zara'u na. Sai kuka dukkanin su biyun suke yi. Duk jama'a falon na tsaye tun shigowar Mami har babba da ke binta da kallo. Kamar ma a mafarki yau Fadimatu ce a gaban shi. Sakin Innani ce tana kallon mutanen falon har idanuwanta suka sauka kan babba. Da sassarfa ta nufe shi sai ta zube kasa ta ce, babba. Ya ce, Fadimatu ke ce? Kai ta gyaɗa tana share hawayen fuskarta, wasu na ƙara zubowa a tare. Yayyinta huɗu suka kira ta sai ta rasa gun waza ta, kawai sai ta kuma fashewa da kuka. Ɗaya bayan ɗaya suka zo gare ta, ta miƙe ko tare da rungume su baki ɗaya. Bayan lafawar komai an gama koke-koken farin ciki aka yi tsit. Ana sauraron labarin Mami daga sanda suka gamu da wancan mugayen mutanen marasa imani. Tunda mutanen nan suka tafi da Ayan ban kuma sani inda kaina yake ba, sai farkawa ne na ganni cikin wani ƙaramin gida na masu daidai ƙarfi. Mata biyu ke zaune gefe na, sai wani namiji zaune kan kujera yana jan carbi. Zaune na miƙe ina dafa kaina da ke juya min cikin tsananin son tunano abin da ya faru da ni har na shiga cikin wannan hali. Na ce, su waye ku, ina ne nan? Mutumin ne ya ce, sannu baiwar Allah, ni suna na Garba, wannan kuma mata na ne Suwaiba da Zainabu. Ni manomi ne, a can ƙasan gada nake da lambuna, kayan miya nake siyarwa, na gama duk wani abin da zan yi a lambu. Ina shirin tsallaka ruwa don dawowa cikin iyalaina ne. Na ganki kwance dab da ruwa, kuma ga kanki na zubar da jini. Ba da wani zaɓi sai na taimakon ki, saboda da gani ke musulma ce ‘yar uwata, shi yasa na taimake ki. Mun taimake ki a cikin tsanani, muna fata wata rana in muna cikin halin neman taimako mu ma Allah ya taimaka mana.
Bawa Allah, sunanki kuma daga ina kika fito? Na san duk inda 'yan wanki suke yanzu hankalinsu a tashe yake. Da fara kaina da ke tsananin sarawa saboda son tuno da abu da nake yi, nace ban sani ba, ban san komai ba, na kasa tuna komai. Cikin neman fita hayyaci na ne maganar sama-sama. Ina jin Suwaiba na cewa, anya malam ba za a kai ta asibitin birni ba kuwa? Duba fa ga tana cikin tsananin ciwo. Miƙewa ya ce, Suwaiba, sanyo hijabi mu tafi, bari na aro babur ɗin Malam Jafar. Yi sauri, ke kuma Zainab ki kula da gidan. Cikin bin umarni duk suka yi abin da ya ce. Da ita Zainab suka kama ni zuwa kan mashin ɗin, yayin da Suwaibar ta tallafe ni daga baya kar na faɗi. A haka ya ja mashin ɗin muka shiga cikin Yola. Babban asibiti muka nufa, take aka karɓe mu, da yake a lokacin akwai wadatar likitoci kuma ba maganar wane da wane, gado suka bani kafin suka fara tambayar abin da ya same ni. Fada suka yi mishi akan me yasa ba ka ni asibiti ba. A take suka ba likitan haƙuri, inda ya nemi wani dakta suka rufa a kaina. Cikin awowi 2 suka gama komai. Sun fahimci tabbas na manta komai, wato na yi losing din memory dina. Cikin jimami ya sanarwa Malam Garba da Suwaiba. Cikin tausayi na Malam Garba ya ce, to likita, ya za a yi ta tunano komai na baya din, ko shikenan har abada? Ya ce a'a, za ta tuna ne idan har ana yi mata kalaman da ya danganci ba, ko ana ba ta labarai ko wasu abubuwan da suka shafi ahalinta ko ganin fuskar danginta. Sosai Suwaiba ta zub da hawayen tausayi na, saboda ko ɗaya ban san ta yadda za su fara taimako na da hayyaci na ba. A haka na dan samu sauƙi muka koma can ƙauyen da muke. Tabbas ba dan Allah ya riga ya tsara abin shi ba, da sai na ce da FMC suka kai na ranar da babu hafi sai na gamu da ku. Malam Garba da iyalan shi mutane ne masu tsananin kirki. Yana da yara biyar, na Suwaiba da take uwar gida tana da uku, Zainabu biyu. Zaman lafiyar da suke yi, idan ba an faɗa maka ba, ba za ka gane kishiyoyi ba ne. Kamar ƙawaye haka suke yi, ko in ce ya da ƙanwa. Duk da talakawa ne, sai dai Allah bai taɓa kawo ranar da za a ce an ci abinci a gidan Malam Garba ba ba a ƙoshi ba. Mutum ne mai zuciya, sannan yana da ɗan karatun shi dan yayi diploma. Aiki ne bai samu ba, kuma ya fi ba da hankalin shi akan lambun shi. Duk abin da za a ci a gidan daga lambu ne, kuma kun san kayan lambu da ƙara lafiya saboda vitamin C ne. Kula da nake samu daga gare su sai ta baku mamaki. Idan har ya fita, ba shakka sai ya shigo da wani abu, duk dan saboda ni. Saboda rashin sanin sunana suke kirana da Aisha. Babban ɗansa Awwal, sai mai bi mishi Sajida da Muhammad Sani. Su ne yaran Suwaiba a lokacin. Yaran Zainabu kuwa, na farko Bello, sai mai shan nono Ruma Sa'u. Duka yaran Allah ya ɗora mini san su, ina kula da su daidai gwargwado, wanda hakan ke faranta ran iyayensu. A zamana da su, wallahi daidai da rana ɗaya ba su taɓa nuna min wariya ba. Ina da cikakken yanci, lokaci zuwa lokaci mukan je asibiti saboda yawan ciwon kai da nake yi. Mutanen garin sukan nuna musu tsintacciyar mage fa ba ta mage, sai dai ba su taɓa saurara ba. A haka na ɗauki wannan tsawon lokacin da su har Allah ya jarabci Malam Garba da ƙarewar komai. Filin lambun shi wanda suka fi shi ƙarfi suka haye. A tsurkukin ne zan iya cewa muka shiga halin rayuwa. Duk da haka sun ci gaba da riƙe ni, ba su ware ni ba har kawo yanzu da na haɗu da Ayan. Zan je asibiti don ganin likita. Kun ji abin da ya faru da ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.